Ahli Sunna, ku tashi, duk makarantunku ku ba da muhimmanci game da karantar da aƙida, duk masallatanku ku ba da muhimmanci game da karantar da aƙida. Wannan shine kawai abin da zai taimaka ku samu kariya daga sharrin waɗannan ƙungiyoyi. In ya so, lokacin da rikicin ya taso suna ƙoƙarin su hallaka gwamnatin, sai kuma gwamnatin ta faɗa da ku, kuma sai ku yi faɗa da ita a kotu, shikenan kawai. Domin matsalar yanzu, 'yan Shi'a duk sun aske gemu, 'yan Shi'a sun take wando, 'yan Shi'a ba sa sa dogayen riguna. Amma da zaran wani strike ya tashi, sai a rinka bin masu dogayen riguna da ɗagaggen wando. Abin da ya faru kenan. 'Yan Boko Haram ba sa ainihin sanya doguwar riga, ba sa barin gemu, duk sun yi shiga sun rikida. Amma me ya faru? Da al'amari ya kai yadda ya kai, sai aka da duk wanda yake da doguwar riga da ɗagaggen wando sai a ce shine Boko Haram. Sai zama babu calculation kenan a cikin ilimin, ko kuma 'yan giya ne ma'aikatan, ban sani ba. Ina fata an gane. Amma duk mutanen da suka yi wata 3 da canza sutura, ya kamata idan akwai intelligence a cikin aikin tsaro a iya marking din wannan, wani irin strategic shiga suka koma, sai a yi marking ɗinsu out of sauran mutane. Duk ɗan jarida ya san wannan, duk jami'in tsaro ya san wannan, sai dai son zuciya ta sa shi ya ainihin kin yin aiki da wannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye.